Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To kamar inda na sha faɗa, kullum mune wa Allah godiya, wannan godiya fa sai an yi ta dole.
Alhamdulillah.
Allah subhanahu wata'ala ya ce da habibi Rasulullahi, wa amma bi ni'mati rabbika fadis.
Sallallahu alaihi wasallam. Fahadis.
Ba laifi ya annabi Muhammad, ka zantar da irin ni'imar da Ubangijinka ya maka. Allah ya man ni'imar da ba wanda Allah ya tsaro ya masa. Allah da ya kirkiro annabi Muhammad Tsaya ka ji, kan ma shiga wancan karatun ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ƙirga mun. Ice farko da kai za a yi tafiya a cikin addini. Ka ji ɗaya.
Na'am.
Ya ce ba wanda zai zo ba kai in karɓe shi. Ba aikin da za a yi mun ba kai in karɓa aiki. Ba sallar da za ta zo gona ba kai in karɓi sallar.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ba azumin da zai zo ba kai in karɓi azumin.
Biyar.
Ba zakar da za ta zo gabana in karɓa ba kai a ciki.
Shida.
Ba hajin da babu kai zan karɓi hajin.
Bakwai.
Babu la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wanda gaban babu kai zan karɓi wannan abu. An gane?
Na'am shi.
Sannan Allah ya ce babu wani haƙƙin makotaka in ba kai magana a kansa ba, haƙƙin makotaka bai ba. Nawa kenan?
Tara.
Ya ce ba haƙƙin zumuncin da za a sadar da zumunci in dai ba kai ka faɗa ba yau ba shi.
10.
Ka fahimci wannan?
Na'am shi.
Ba sadaka da za a yi a ce gashi an ba da ita dan Allah, an gane ba annabi ne ya sarrafa wannan kalmar ba, Allah ya karɓe ta. An gane?
11.
To a taƙaice ƙarshen ma'amala, Allah subhanahu wa ta'ala ce ba wani abun da wani mutum zai zo min da shi na aiki duk tsarkin aikinsa in dai babu kai habibi rasulullahi, to ni Allah ban karɓi wannan aikin da mun ba. Ya zaga duk mutane ana ta magagi, an kasa gano ƙadarin annabi. To ai ba za a iya ganowa ba, ai tun da mala'iku suka kasa gano ƙadarin annabi. Wata rana mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam, Allah subhanahu wata'ala a farfajiya ta alkursiyu ya rubuta sunan annabi shi ma tafkeke. Jibrilu alaihi salatu wasalam sai je wajen yana ran gadi, Allah ya tura shi zai je nan wajen. Sai ga sunan annabi in ya kamar ya fito daga cikin kafa alkursiyun, sai ya koma, sai ya naɗe ta, sai kuma zagayo ta, ya sama ya ƙasa, sai ga duk ya cike ta ma gaba ɗaya. A'a, Jibrilu kuma nan aka ce zai faɗi sujada, sai ga abin da yake gun annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je faɗi kirim, sai ya ɗago ya zo fada Allahu, sai ya tadda wannan sunan da ya na can, ya ga an ɗaure duk al'arshi, ya faɗi kirim ya sujada a nan. Sai ya ɗago ce tsarki ya tabbata gare ka, mai wannan suna ya kuke da shi ne? Yake tambaya Allah, mai wannan sunan mimun ha'un mimun dalin, wai ya kuke da shi?
Muhammadu Rasulullah.
Jibrilu, ka san shi dan fada ne shi ba. Sai ce Jibrilu, wannan da ka gan shi ko ina ina saka shi, idan babu shi tafiya ta ni Allah ba ita.
Manzon Allah. Wani haƙo shehu.
Jibrilu, in ba shi kai ba zan halicce ka ba. Darajarsa ka ci na kirkire ka, kuma saboda shi na baka matsayin da na baka. Ka ji fa, ka ji matsayin annabi. To yanzu mai wannan matsayin in baka riƙe shi ba za ka samu tsira a duniya, za ka samu a lahira. A ce duk malakutan Allah da an je sai a gan shi a wajen. Duk malakutan Allah ba, duk inda Allah ya mallaka ina ne ba na Allah ba? To duk inda aka je santar da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga magana ta kare. To tun daga nan Jibrilu sai ya ce ya Rabbi, me zan yi ka ƙara sona? Sai ya ce riƙe min wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jibrilu fa shine da ya je gun su Mika'ilu da Israfil azar suna tattaunawa, sai ce ai mai wannan sunan baka masa abun Allah, in kuna so Allah iso ku yadda da ku riƙe shi.
Nan Muhammadu.
Sai ga Mika'ilu ina zuwa, tsarki ya tabbata daga Allah, kirin ya faɗi ya sujada, ya ɗago, girma na gare ka, isa buwaya, ƙarfin sarauta na gare ka, rashin ƙari ko daɗi na gare ka. Wato shi Allah ba a ƙara shi ba a daɗa shi. Ya Rabbi, wani abu zan yi ka so ni?
Sai ce Jibril ya gaya ma kenan. Ce tsarki ya tabbata ga Allah, ai sadda yake gaya ma kafi mu sanin magana.
La ilaha illallah.
An gane ai.
Sani.
Sai ce to ka so me wannan sunan da ni Allah na jingina shi da kaina. Mika'ilu tsarki ya tabbata ga ce ina da kishi, ba a faɗa wani a faɗe ni in karɓa. Amma shi in ba a faɗe shi ba aka faɗe ni ban karɓi wannan faɗan ba.
Manzon Allah.
Idan kuma aka faɗe ni in aka faɗe shi aka ƙyale ni, Allah ce zan yi murna da wannan faɗas.
Gaske. Allah.
To kaji matsayin annabi. To yanzu me wannan matsayin ba shi za a riƙe ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
Wallahi alazim in baka samu annabi asara ta same ka.
Sosai kuwa babba.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
To inda aka kwana shine an gane wajen ɗaurin auren shugaban duniya da lahira, shugaban annabawa da mala'iku, shugaban manzannin mala'iku, shugaban manzannin annabawa, shugaban halitta Allah gaba ɗaya.
Na'am Shehu. Annabi Muhammad. Manzon Allah.
To an zo za a ɗaurin aurensa.
Manzon Allah.
Na faɗa Allah ya turo mala'iku 70,000. An gane, a Maka akai, a Ka'aba akai, an gane, kuma sannan aka gayyaci ɗan Adam a cikin watan Rajab, 15 ga watan Rajab.
Na'am.
Aka ce ranar Lahadi, aka ce ranar Litinin, saɓanin rawi. Maka ta yi cikowa da ba ta taɓa cikowa irin wannan ba bayan na haihuwar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Sharwan yana son sai da Khadija, ya zo da rumfa ya kafa a nan. Sarkin Kisra ne, an gane.
Na'am Shehu.
Sannan Najashi ya turo da wakilai, aka zo aka kafa masa lema a nan, wato hema, an gane.
Na'am Shehu.
Abu Sufiyanu sarkin Maka ne, ya yi alaƙa da mahaifinta Khuwailid, baya zaton ma ba shi zai aure ta ba. Aka rumfuna tafka tafka aka sa masa. Aba Jahal ya zo ya sa tasa rumfar. Utubatu ɗan Rabi'a ga tasa, Umayyatu ɗan Halfin ga tasa, kowa izo ya ɗaura rumfa ta cika. Jama'a ɓallo ake, Yahudawa, Nasara, Larabawa, na birni, na ƙauye. Allah ce da mala'iku in an zo za a ɗaura auren ku saki turaren nan na amba.
La ilaha illallah.
Duk wanda je ɗaurin auren Annabi Muhammad da sai da Khadija sai da ya kwana 40 in ya wanke rigar tamkar lokacin ya fesa mata turare.
Sallallahu alaihi
To turaren Allah ba dan mala ya mageji kwana 40 ba sai a ci har rigar ta gama tsufanta.
Wallahi kara lafiya.
Har ta gama tsufanta ba za ta daina ƙanshin ba.
Sosai. Lafiya.
An gane gidan Hashimawa, an gane Banu Abdulmutallib, an gane, suka fito kwansu da kwarkwata.
Na'am Shehu. Na'am.
Banu Abu Ɗalib, wato baban Sayyidi Ali, ‘ya'yansa suka fito kwai da kwarkwata.
Na'am.
Dangin Hashimawa suka fito, an gane, dangin Amina suka fito gaba ɗaya, mutanen Banu Zuhurata.
Na'am Shehu. Na'am.
Dangin shi Wahabi mahaifin Amina suka fito gaba ɗaya. Dangin Barratu kakar manzan Allah wacce ta haifi mahaifiyarsa kenan suka fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarhanatu, an gane, kakar manzan Allah ta biyu suka fito gaba ɗaya.
Na'am Shehu.
Dangi Makka ta cika tsartsar, duk inda ka hango mutane kake gani. Annabi Muhammad yana ɗaki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abu Ɗalib ya yi mashin faɗa ɗaki yana zaune. Khadija sai ta ce a zo a gani wace irin shiga manzan Allah yi. Ta turo da rumfa mai sunan rumfa 40, kawai sai a saki rumfa tau tau tas tas, ko ina sakin rumfa ake.
Sallallahu alaihi Nan Muhammadu.
Aka jera, ta ɗauko ta rumfa duk gumba har ta sarkin Kisara bata kai ita ba. An mata cin baki, tana kyalli tana sheƙi, ta ce aje a dasa ta ƙofar gidan Hashimawa. Kawai su ga an zo ana ɗaura rumfa. Khadija ta turo yara, aka zo aka ɗaura wannan rumfa.
Na'am.
Ta ɗauko su kujeru dogwaye da ƙanana madaidaita masu daɗin zama, masu ƙafa shida, ba irin wannan ƙafa huɗu ba.
Na'am Shehu. Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Aka zo aka laya su a rumfar.
Na'am.
Ta kawo bayi ta ce su kewaye rumfar su tsaya, a zo a ga wace irin shiga annabi yayi. To na gaya muku shi annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
ba kaya ne suke ma kyau ba, shi ike wa kayan kyau.
Dan Muhammadu.
Shi sa duk yin da riga ta kayan annabi sa ta zama mai kyau.
Eh.
Kai kuma duk ruwar taka in dai ya sa ta wannan ko to taka disa shi za ta yi. Haka tsarin jikin annabi Muhammad yake alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai saratu izo ile karumfa iga sai ƴaƴan Hashimawa, amma bai ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Izo iga ya kai ta ce je ka gidan. Ina zuwa sai ga abu ce ya aka mai saratu ce eh Shugaba ta ce in zo in gaida shi. Ce to yana ɗaki. Ka san shigar da annabi?
Dan Muhammad.
Mayafin nan mai faci guda biyu, ɗaya a nan sama, ɗaya a farjin kayan.
Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Manzon Allah.
Ya ɗaura waninsa ya ɗaura. Abu Ɗalib ya ce in mun je da Hamza an zazzauna, to sai ka zo kai ma sai ka zauna. An gane, sai ga mai zai loko gan shi, sai je ce kayan nan da ya tafi kasuwanci da shi so ya kuma sa. Sai ta ce a'a, ai dama na ya oda kaya.
La ilaha illallah.
Ta siyo ma kaya.
Na'am shehu.
To kayan da ta siyo ma, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Wando ne dogo, amma tirikwata tirikwata.
Allah ƙara
Shi ba dogo ba, ya fi ƙarfin gajere. Ba shi ne tirikwata ba?
Na'am shehu. Gaskiya ne.
Ko ban yi daidai ba ne?
Na'am shehu.
An gane ai. Sai ta siyo shirt mara kwala. An gane, ta siyo coat mai kwala. Ta siyo belt na ɗaurawa. Ta ɗauko takalmin hufi. Ta ɗauko, ya sunan hulan nan mai haka? Bodilan.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Bodilan. An gane?
Ƙara lafiya.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Kaji ba? Ta bayar da wannan, ta ce ga wata jubba a tafi da ita a kai wa Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Habibi Rasulullahi. An gane? So da haka wannan ta sa a sai da Khadija ta bayar da kaya a zo a ka annabi kayan da zai sa. Aka annabi kayan. Yace to mai saratu wannan basi bai ce sun ya Rasulullahi.
Ƙara lafiya.
Amma dai a sa wa'annan din.
Na'am.
Sai ce to fita. Annabi ya ɗauki wandon ya sa. Ya ɗauki shirt ɗin ya sa. Ya ɗau coat ɗin ya ɗora. Ya ka belt ya ɗora.
La ilaha illallah.
Ya ka bodilan ya sa. Ya ka hufi ya sa. Sai ya ɗauko mir'ata.
Manzon Allah.
Mudubi ya haka.
La ilaha
Sai haka.
Manzon Allah.
Sai ce kai. In na fita haka za a ce na fi kowa, ni ko ba na so in fi kowa.
Manzon Allah.
Ai ya haɗu ne algaba ta wala.
Allah.
Komai nasa ya ji.
Ƙara maka annabi.
Abu Ɗalib ta taga sai ya ɗan leƙa ga annabi. Sai faɗi.
Dole.
Sai ji kirim a ƙasa. Ai ammi, ya ammi.
Sai mutum.
Sai kamuwa ice wace irin shiga kai? Sai ce aka yi ammi, ice ganin ka ne wani iri. Ba wannan na sani ba.
Annabi Muhammadu.
Sai ce ni ne to ba in cire kayan, ce eh to ka cire.
Ya Rasulullah.
Mutanen da za su faɗi suna da yawa.
Sallallahu alaihi
Kaji ba?
Manzon Allah.
Alayhi salatu wassalam. Komai nasa na taɓa gaya muku.
Na'am.
Da Allah ya tashi tsara Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun nufa ya koninsa da ita ya aiki akan manzo Allah.
La ilaha illallah.
Ya zubin gabarsa.
Manzon Allah.
Shi kaɗai ne sanɓal.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane, ba gantsarwa ba karkacewa.
La ilaha illallah.
Allah ya daidaita gaɓoɓi. Allah tun da yake bai taɓa daidaita gaɓa ta setu kamar gaɓa jikin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Komai nasa Allah ya mashi. Hannayensa ya masu zara-zara kuma dukkansu ɗaya, ba irin wannan.
La ilaha illallah.
Ni ba gashi wannan ya ɗanyi ƙasa ba. Wannan ya ƙasa to shi nasa duk a daidai suke. Wannan abun daidai yake da wannan, ba wani wannan ya tudu wannan ya ɗan koma ciki. Nan ɗinsa tsagar sai Allah ya masa ɗaiɗai ta zama dara-dara a nan ɗinsa. Waɗannan da Allah ya ta sai yanyanka su malam. In kaga sai ga wani ƙyalli ina fitowa daga tsakanin yankan na Annabi Muhammad alaihi salatu, haka Allah ya masa.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Gwiwarsa nan ba gwiwa irin wannan kaga ɗaya ɗan baki babu.
Na'am.
Allah ya ƙara lafiya.
Inda nan yake haka nan gwiwa take, kuma in haka ba ta tattarewa gwiwar annabi. Ya seta kafaɗinsa shi Allah ijera ƙasusuwansa na nan da cikinsa da ƙirjinsa mustawiyani.
Sallallahu
Ba za ka taɓa cewa nan ne cikin ba, nan ne ƙirjin.
Sahibul muqabil.
Allah ya tsaro shi. Allah izo izuba masa gashin ka.
Na Muhammadu.
Duk wani annabi da aka yi ado da ka irin su Annabi Isa, su Annabi Ibrahim, in an tattara annaba nan 120,000 da 24,000 ba su kai gashin kan Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
A ce duk a tara kyansu gu ɗaya, har manzannin duk a tara su.
Wane su?
Allah sai gashin gida uku, gashin kan annabi. Na farko wani rangazo nan, sai ya tsaga man nan, kamar za a mace kitso a tsaga mata nan.
Na'am.
Ka zaga tsakiyar farin gun, to kama ka Allah sai ya rangazo da shi nan. Wannan sai Allah ya zuba shi a bayansa. Wani kuma sai Allah ya rangazo da kashin kan Annabi Muhammadu nan.
Mm.
Kuma Allah sai masa ado da kyalli a tsakiyar kansa shining yake.
Manzon Allah.
Sai ga ina cancanta kala.
Baki wulik, kuma tsagar sai ta fari kal akan annabi.
Manzan Allah.
Hajiyan da Allah ya masa.
Hai.
An gane?
Na'am.
Ya zuba masa goshi. Ba shi sa ba da annabi ya faɗi ya sujada gaban Allah. Allah ya ce Jibril, na rantse da zati na, duk duniya har sama da ƙasa in sun faɗi sun mun sujada, ban ji daɗin ta ba kamar ta wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar ta annabi Muhammadu. Kalli mala'iku, kalli annaba, amma Allah ce wannan dai mun guda ɗaya ma ni ta ishe ni. To kai Allah gafarta mala, ka haɗa wanda annabi.
Na, ne mutum.
Kisa duk wanda zaka ji ina magana ka bai san annabi ba.
Wallahi.
Kuma dama an baka san ba shikenan an baka a baya.
A barin kuma
Sai kai ta budin budin, kai ta make make, kai ta make make nan ko ga inda ka bar sirrin.
Goma masu guri. Allah ya ƙara maka annabi.
Ka ji ba sujjada sa ɗaya ta fi sujjada duk halitta Allah gaba ki. Allah ce na fi son wannan goshin a ƙasa fiye da na kowa.
Na Muhammadu.
Kaga an ga magana ai.
Sallallahu alaihi.
Allah subhanahu wataala gira annabi nan sai ya ta yi tsawo kaɗan.
Na'am.
Gashin kan kuma nan na giras sai Allah ya shi mai faɗi. Sai fa ya buɗe ta haka sai ya rufe ta.
Manzon Allah.
Shi kaɗai ne yake da irin wannan gira shi annabi. Shi kaɗai yake da irin wannan. Ka kuwa yaya? Allah ne fa ya ajiye shi ke ƙera shi. Ƙera shi akai.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka gane? Shi yasa gaji ana cewa shi haske ne.
Na'am.
To a hasken Allah da ya ta zai fidda kasan akwai al'awwalu, al'akiru, al-zahiru, Allah ne.
Na'am.
Sai ya kalli annabi ce to kai ma al'awwalu, kai ma al'akiru,
La ilaha illallah.
La
kai ma al-zahiru, kai ma al-baɗin.
Manzan Allah. Manzan Allah. Sallallahu
Yasa da ya tashi sai fitar da zahirin annabi ta haƙiƙa baɗini. Sai aka turo shi gashi amma haƙiƙarsa sai ga Allah.
La ilaha illallah. Ish.
A inda haƙiƙarsa da tunan halakar da mu.
Wallahi.
Ai da shi ne ya fito zallansa ko wallahi da tun mun halaka.
Sosai kuwa.
Na Muhammadu.
Yanda ake ma wannan hawan kawara a yanzu, ai da tuni magana ta ƙare.
Ya Rasulullah.
Ai da yanzu ba wannan Allah zai duba ba.
Na.
Ka gane?
Na'am.
To haka Allah ya masa wannan sunayen, ai az-zahiru da az-zahiru ne suka haɗu.
Na'am.
Al-baɗin da al-baɗin suka haɗu.
Sallallahu.
Al-awwal da al-awwal suka haɗu.
Nabi Muhammadu.
Al-akhir da al-akhir suka haɗu.
Gaske.
Rasulullah.
Me yasa shehunan nan suka sha wahala wajen fidda wa'annan karatun?
Kashe.
Karatu ne wani iri to. Wani irin karatu ne akan shi annabi. Dama ƙwaƙwalwa fa yake.
La ilaha illallah.
Wallahi shi annabi ba duk kai ne yake riƙe shi ba ya fito.
Na.
In ya fito sosai ba duk kai ne zai riƙe shi ba. Shi za kawai sai dai a faɗi gwargwadon abin da za a faɗa kawai a ƙyale shi annabi annabi.
La ilaha
Gaske.
Manzan Allah manzan Allah, rasulullahi rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kawai ka ƙyale shi iyana. Amma sanin waye shi babu.
Na.
Ba zai yi ba. To wannan tasa Allah subhanahu wataala ya bar wannan tsarin wannan murafan na idansu in ya rufe sai Allah ya samu wani irin gol.
Sallallahu.
Idan ya rufe ina gani, in ya buɗe yana gani.
Annabi Muhammad
Manzon Allah.
Shi yasa duk karatun da ka duba na khususiyar annabi, na rantse da Allah shi kaɗai ne zai bacci ya tashi alwalarsa tana nan.
sallallahu alaihi
Annabi Muhammad.
Shi alwalarsa bacci baya karya ta. Idan idan sai bacci zuciyarsa tana kallo.
Manzan Allah.
Idan zuciyarsa ta yi bacci idan sa yana kallo.
La ilaha.
To ya alwala za ta karye?
Na'am.
Na.
Kai ko da kayi bacci.
Allah ya ƙara lafiya.
Kai da ka tafi ka tafi kenan.
Kawai.
To shi haka tsarin idan annabi yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Allah sai sa bar wannan murfin na sama da na ƙasa, in ya rufe yana gani, in ya buɗe yana gani.
Manzon Allah.
Kaga shi kaɗai ne yake da wannan.
Hai.
Gaske.
Idan annabi sai Allah ya ɗauki wani gol fari dinariya sai ya tsara farin, shi yasa ya fi farin farin fari.
Sallallahu.
Ya yi maɗigon baƙin ya fi baƙin baƙin baƙi.
Annabi Muhammadu.
Sannan cikin tsakiyar baƙin sai Allah ya ɗiga ma wani kore ya fi kore kore.
Manzon Allah.
Sannan tsakanin fari da baƙin sai Allah ya kawo ta jagol.
La ilaha illallah.
Sai ce da wannan za ka ga mu, da wannan za ga mala'iku, da wannan za ga aljanu, ba hijabi.
Annabi Muhammadu.
Wannan shi abin da muka ɗiga ma na cire hijabi ne.
La ilaha illallah.
Sallallahu.
Shi kada ne yake ko mala'iku ba su da wannan. To ai ba mala'ikan da ya taɓa ganin Allah ko akwai shi?
Annabi Muhammad. Na'am, babu wani.
Ba annabin da ya taɓa ganin Allah ko akwai shi?
Wane shi? Wane shi?
Kaji dalili. Allah ya tsara ma isa ma a cikin idansa. Ya idan kuma dara-dara.
Manzon Allah.
Kuma ina rage su ina kunna su. Shi annabi.
Manzon Allah.
Ka taɓa ganin mai kunna ido mai rage ido?
Na.
Kamar wuta ce hawa ɗaya biyu uku haka idan sa yake.
Sai manzan Allah.
In yi so ya fito da su gaba ɗaya sai ya fito da su.
Sai manzan Allah.
In yi so ya rage sai ya tsaye da su a tsakiya. In ya ga dama sai ya ɗan zuƙe su kaɗan.
Sai manzan Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Haka idansa shi yake. Haka Allah ya ma wannan magana ɗisin.
Allah ƙara Hai ya Rasulullah.
Na'am.
Sannan Allah ya shimfiɗa ma kumatuna kuncinsa nan bai tudu ba bai ƙasa ba sai ya zama shafaffe sai ya to da hancinsa nan karan hancin Allah ya daidai zarkaɗeɗe
Manzon Allah.
La ilaha illallah.
zurere ɗan ɗashe shi Allah gafarta mala
Ya Rasul Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah.
sai ta da nan da nan sai zo nan ya tsaya kawai hancin annabi. Shi sa da in mun karanta a baya Abdullahi ba mun gani ba
Na'am. Na'am.
Na'am.
Idan an zo za a aure shi, matan Yahuda da Nasara ai an kaka su.
Na'am.
Abdulmuttalib ya ce duk wacce ta yi kyansa ita ce matarsa.
La ilaha illallah.
To ga hasken Annabi Muhammad a fuska, wace ce za ta yi kyansa?
Na'am. Babu.
Duk wacce ta to tana takaman yi mata haka, daga nesa za ta fara duhu duhu.
La ilaha
Wallahi duhu za ta yi. Tana zuwa kusa da kawai sai ta ɓata da sai ta kauce, ta san ba ita bace. A gani wacce Allah ya tanada Amina ce. Ka ji dalili. To wannan ta sa Allah ya tsara kuncin annabi. An gane. Sannan kunnensa nan shi kadai ne mai kunnen da ina buɗe shi ina rufe shi.
La ilaha illallah.
Baka isa kai kunnen ka haka kai ma haka ba. Amma shi Annabi Muhammadu an taɓa zuwa wani taro na yaƙi ne ma za a je
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
yaƙin Hunainu.
Jari.
Kawai sai kunnen annabi ya faɗi ya rufe. Abubakar Siddiq ito a guje faɗa kan kafa annabi. Za su wani abu ne faru ce mai kai ci kunnen ka ya buɗe ya rufe, ce haka Allah ya shi.
Annabi Muhammadu.
Haka Allahu ya shi Abubakar. In na ga dama in buɗe shi yasa tun da yake ƙura bata taɓa shiga cikin kunnensa ba. Shi kaɗai duk turukun yaƙin nan da za a yi baya ƙura. Ka ko yaya kowa ka gan shi sai ka ce wannan waye.
Wallahi.
Amma badda fiskar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fayau haka take fuskarsa. An gane ai. To saboda haka Allah ya tsara masa kunci. An gane. Sannan Allah ya zuba masa leɓe nan sama da ƙasa. Ya daidaita su, wannan bai fi wannan ba, wannan bai fi wannan ba. Kuma Allah da ya ta sai nan ɗinsa sai aka gogar dan na ji wani yana siffata leɓen annabi, na ce a ba haka yake ba.
Na'am.
To ya ce nan da ɗan baki baki, na ce a'a.
Kai wane mutum?
Na ce ba haka ba ne, na ce ai ba haka ba ne.
Ne halitta.
Ai baka ɗauki abin da za ka ɗauki, na sha faɗan littafin nan Nurul Anwari fi haqiqati Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba shi ka duba ba ai ba za ga annabi ba. Shi za ka duba ka ga yadda aka fitar da tacewarsa, duk wani abu na ƙwaya zarra na illa babu a jikin annabi, kai ko rigarsa babu bare jikinsa. Allah ya zuba masa leɓe, sannan ya shirya ma haƙora, haƙoransa kuma wannan bai taɓa wannan ba, duk bakin annabi shirya ce, bai taɓa cin nama ko wani abu an ga yayi sakace ba, ko da hannu ko da tsinke babu.
Dan Muhammadu.
An gane ai. Shi sa a yarintarsa ma rawi ya ce ya samu abu guda biyar wanne yara su ne shi baye.
Na'am.
Kaga an haifar da ilimi da wayo da hankali, baya hamma, baya gyatsa, baya miƙa, baya tumbuɗi, shi kaɗai ne ya samu wannan.
Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Manzan Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka kome wannan yaya? Kaga shi an tara duk abin da wancan jinjirin zai, in ka ce irin ka ne sai a ce to ai shi baya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sosai kuwa.
Shi irin wancan ɗin baya yi.
Gaske.
Haƙoransa sira sira farare ƙalƙal.
Hai.
Kowanne mutum yana da wannan dige-digen 99.
Na'am, na'am.
Na'am.
Kowane ɗaya ina ɗauke da ɗanɗano 99, na manzo Allah 1000 ne.
Dan Muhammadu.
Kowane ɗaya akwai ɗanɗano 1000. Bakin ku irin nasa ne?
Wane mutum?
Na.
Kaga an bambanta mu.
Hai.
Dan wai ka fahimci cewa shi wannan daban fa yake fa, a fadar Allahu daban yake.
Sosai kuwa. Gaske.
To ka ji dalili. Allah subhanahu wataala ya zuba masa harshe, aka sa masa daɗin magana da iya maganar. Sannan Allah ya sa duk wani yare na duniya ina kan harshen Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba yaren da ka isa ka zo gaban Annabi ka bai juya ma shi ba da wannan harshen nasa. An gane ai. Kuma sai Allah ya ɗiga masa, ya ce wannan harshen da muka tsara shi a haka, in yi magana mu muka yi.
Kai.
Shi wannan harshen na annabi, me yasa Allah ya ce wan najm iza hawa ma dalla sahibukum wa ma yandiqu in huwa illa wahayin yuha.
Wa ma gawa. Anil hawa.
Haka Allah ya ce. Yace baya magana da sarrai. Yace kai idan ya magana ma ni Allah ni neman wahayinta ya faɗe ta.
Dan Muhammadu.
Za ka ji ana cewa kitabu wa sunna. To ai dole a faɗa.
Dole.
Gaske.
Ƙur'anin a bakinsa aka ji, sunna kuma shine.
Gaske.
Manzan Allah.
Ƙur'anin shi, sunna shi.
Hai ya Rasulullah.
Ba haka ba ne? Shi ne ai, da za ka ce ka ji Ƙur'ani a baki wani sai ya ce to kai kafi ka yarda.
Wallahi.
Ƙur'ani sai ya ce Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallazina ma'ahu, haka Ƙur'ani ya faɗa.
Ashiddawa.
An ka ɗauko wani ka ce ga sai a ce a'a ba zai yi ba. Ba wannan aka taɓa jin Ƙur'ani a bakinsa sai annabi, daga alifin zuwa sadaqallahu azim a bakin annabi aka ji. Ai kaga magana ta ƙare.
Kare.
To haka Allah ya tsaro zubin bakin annabi alaihi salatu wasalam. Sannan Allah ya tsaro wuyan annabi, an gane wuyan annabi alaihi salatu wasalam Allah ya tsara shi mulmul mulmul, gogagge gogagge azurfa wuyan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk daga inda ka to, duk daga inda kake, wuyan annabi zaka hango.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kaga mutuwar su ne, in ya tafi da mutuwar su ɗai Sai ɗan gota su kaɗan, inda dogwaye ko sai kansa za ka hango. Allah bai yarda wani wuya ya fi na manzan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk taro idan aka yi ba a cewa da an ce in ka je za ka gan shi, kamar ya ce aje ka kawai, kana zuwa za ka ce gashi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ashe ya fita daban ne, irinsa shi kaɗai Allahu ya a fadarsa.
Dan Muhammad.
Allah ya ƙera wuyansa na azurfa, malam ice kamar gold, kamar diamond, kamar lu'ulu'i.
Gaban nan.
Idan fa dare yayi wuyan annabi kama yake da haske.
Allah ba.
Nan ɗinsa ba mu ƙogaro. Yanda nan ike haka nan ike haka nan ike haka nan ike.
Annabi Muhammadu.
Allah ya taya ka bincike.
Kuma ba shi da irin lotsa nan tana nan ya cike da wuyan ya sunkuf Allah yi mashi haka.
San Allah.
Yasa kake ganin shi annabi daban Allah ya masa. Dama na faɗa Allah ya jera gaɓoɓinsa. Hannunsa Allah ya zuba abubuwa da yawa, za mu zo mu'ujizarsa.
Allah ya da nufi.
Hannunsa ka ji mu'ujizarsa, ka ji mu'ujizar bakin, ka ji ta idan, ka ji ta kunnan, ka ji ta hancinsa.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
An gane?
Na shi.
Sannan ka ji ta ƙafarsa, ka ji kuma ta jikinsa gaba ɗaya da abubuwan da shi annabi yake da jikin nasa.
La ilaha sallallahu alaihi
Sallallahu.
Ya yi tasarrufi, ya tashakkili ala nafsihi, ya canja kansa da kansa.
wasallam.
Shi kadai ne yake wannan halitta Allah alayhi
Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
salatu wassalam. To wannan ta same wannan tsarin. Sai Allah ya ce a fadarsa da Allah ya gama kera sai ya ce na yi ka yanda nake so ka zama a kumfa ya kunu na haka ka zama.
Dan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ban yi irin ka ba zan yi kamar ka ba har in gama yayin halittuna kaf daga kanka na gama iya halitta.
Gaske. Da an gama.
Allah.
Kai
Sallallahu alaihi
Manzon Allah.
algafarta malam, ka kalli fa halittun Allah, kalli girmanta, amma ce daga kanka na gama iya halitta, daga kanka an gama.
wasallam.
La ilaha illallah.
Shi sa ya ɗauke sai ya kara shi da shi. Yace duk abin da za ka yi mun, duk abin da za ka yi wa Allah sai da wannan. In sallah ce ba shi ba te ba. Ka duba girman sallah sai ka sa shi a
La ilaha.
Sai da shi.
iƙama, sai ka sa shi a tahiyya, an gane, sai ka sa shi a kiran sallah. Sannan Imamu na Shafi ma sa ce idan kai tahiyya baka yi salatin annabi ka tayi ka zaki sallar ka. Imamu na Maliki ne ya dan sassauta, ya ce to in ka manta a tahiyyar bayan tahiyya an gane an yi sallama to kakka ta kai masa salati. Amma shi Imamu na Shafi ma sa ce in baka yi ba sallar ka ta ɓaci, ka tashi ka sake sallah. Haka ya faɗa. Hadisi dubu so dubu ya haddace shi Shafi'i.
Na'am.
Malu kuma hadisi dubu ya haddace.
La ilaha illallah.
Kaga ko yaya? Kuma Maliku shine malamin Shafi'i. Ya zo na gaban Imamu na Shafi'i ya karatu. Shi Shafi'i ba Quraishi ne, dan Maka ne. Maliku dan Madina, Ansaru ne.
Na'am.
Ko ne na isosin tarihin rayuwarsu.
Na'am.
Shi Maliku Allah ya mabaiwa da yawa.
Na'am.
Za mu zo kan wani shashi nasa.
Allah i da nufi.
Ina daga cikin jikokin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Imamu na Malik. Eh. Ka gani? To saboda haka Allah subhanahu wataala haka ya zuba annabi alaihi salatu wasalam. Shi yasa Abu Talib da ya leko ta taga iga annabi a wannan shigar da ya sa wannan kaya sai ya faɗi.
Na'am.
Dole.
Da ya farfado ce an miya haka, sai ya ce ai ganinka ne ka canja, ba yanda na san ka ba haka na ganka ba, komai naka ya canja.
Dan Muhammadu.
Sai ce ai cire kayan zai ce eh ko baka cire ba yanda na faɗi kowa faɗuwa ne. A ɗaurin aure ana faɗuwa.
Ya ƙara lafiya.
Eh, ango zai fito alayhi salatu wassalam.
Na'am.
To shine fa annabi ya cire kayan. Isa wa'annan kayan nasa. Shi yasa Abu Ɗabi ile ko ce to ai akwai wasu jubba ka sa jubban nan ma. Sai ce ina zuwa, sai ya buɗe akwati sai ya ɗauko rigar Annabi Ibrahim. Sai ce to ka sa wannan mana.
Sallallahu.
Annabi i kalle ta haka i karɓa sai isa. Sai aka ji karamar da annabi.
Na'am shi.
Kaga riga ce aka bashi.
Na'am.
I karɓa ka ina sawa sai ta zama kamar doguwar jubba hartin. Sai ta fitar da wando kawai.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ko ba wandon a jikinta. Sai Abu Ɗalu ya ce wannan menene? Sai ce ya Amina ɗaya ce ko ya ce eh to ai biyu ta koma ba komai.
Annabi Muhammad.
Dan Muhammadu.
Ka ji fa ba sai an nemo wani haba annabi malam in baka san shi ba ai an daɗe da gama da kai.
Ko ba masu guri.
Habawa annabi alaihi salatu wassalam ai shi sa muke ta godiya Allah.
Alhamdulillah.
Yanzu an waye da annabi, matasa sun waye da ƙaunar annabi. Ba wata abu da za ka zo musu da shi wannan ƙwaƙwalwarsu ba ta riƙe ba.
Gaskiya ne.
Kaga sai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Wanda da irin wannan abun duk maga-maga ake ta yi, amma duk wanda ka je, duk matashin da ka je malami ne. Sai dan bai ga dama ba.
Allah ya ƙara lafiya sosai.
To haka ne ai. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To aka zo ɗaurin aure. Kamar inda na faɗa, taro ya kai taro, jama'a ta kai jama'a, mala'iku 70,000 suka sauka ɗaurin auren annabi Muhammad da sai da Khadijatul Kubra.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai cancanja su, wasu suka zama Larabawa, mala'ikun fa, wasu Yahudawa, wasu Nasara, wasu na birni, wasu na ƙauye, dan ma ka a gane wani abu.
Kuma Allah ya ce wasu shiga hijabi, wasu fito zahiri.
Na'am.
Aka furfuto ko ina ya ɗau kyalle suna ta fesa turare. Turaren da suke fesa ba haka za su yi ma ba. In mala'ika da kace yanzu in ya feso shi, to sai ya tunkare da inda sai ya je ƙarshen Kano.
La ilaha illallah.
Daga nan ma ya fesa. To ai fesa ya ce ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Turaren ba irin na Allah ne ya turaren. Shi ya ƙanshin ya ba da tanakar da aka zuba shi ya kirkire ta ice a ɗauko na aljanna ne.
Mun gode Allah.
Duk abin da yake aljanna Allah ne tun ba mala'iku.
Mun gode.
Yasa aka ji muna ta cewa ta ƙoƙari a riƙe manzo Allah ka samu aljanna. Don in ka same shi ka dace za ka samu aljanna. Rigar da za ka sawa ya ɗinka ma Allahu ne da kun fai kunu. Wando Allahu ne ya ɗinka ma shi. Abin da za ka ci farfesu Allah gafarta mala na aljanna Allah ai za mu zo kanta. Duk Allah ne ya ma ita. Duk abin da ka sani na aljanna ana faɗa na duniya na rahama, waye ma shi aljanna? Allah ne. In na dafuwa ne shi ya dafa ma da kun fai kunu. Me yasa ake cewa baka isa ka biya haƙƙin Allah ba? Ba za ka iya biyan haƙƙin manzon Allah ba. Wancan abin da aka tanadan maka dan annabi, in baka ɗauka dan annabi za a baka ba, to wallahi baka darbo a cikinsa.
Gaskiya ne.
Shi sa in kana da wani tunani ma ƙwaƙwalwarka tana baka abin nan, to ta daina. Ka tsaya ka wanke memorin ƙwaƙwalwarka, ka ɗau annabi Muhammadu. Ka cuccusa icika tab ba masa ya tsinke dan ka samu dacewa.
Sallallahu alaihi. Gaske. Daga lafiya.
Wannan fa Allahu ne yake ma hidima da kansa. Ba hidima ba ce wannan? Ba Allah ne yake hidima ba?
Sai
Turaren da Allah ya bayar da mala'ikun da Allah ya turo ai hidima ce. Kuma waye hidima? Allah ne. Taro ikai taro, an gane ai. Sannan sai da Khadija ta turo a zo farfajiyar wannan kewayen, an gane, a ga yaya annabi ke can, sai ga annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Hamza yana damansa, Hujulu yana damansa, Mugiratu yana damansa, Haris yana damansa, Abu Ɗalib yana hagunsa, Dadaru ina abun nan ɗinsa hagunsa, Makamu ina hagunsa, Kusamu an gane yana hagunsa, sannan Banu Sa'aqilu Sa'aliyu, sannan ba ya fi Jafar ba. An gane, ai Aqilu da Jafar, sannan ba fi Sayyidi Ali ba, shi baya duniya a sannan. An gane, ai shi ka san wato ana ginin Ka'aba aka haifi Sayyidi Ali. Ita ko Fadima bayan ginin Ka'aba aka haife ta. Shekara 2 ba ta aka ce 3. An gane, na taɓa magana ai. Suna zaune a cikin ɗaki ɗaya. Fadima take cewa da kaji yaran nan ni ka girma?
La ilaha illallah. Allah ya ƙara lafiya.
Ina cewa kaji yarinya ni kika girma? Kawai sai ga Abbas.
Na'am.
Sai ya ce me kuke? Ta ce wannan wai Ali ne ya girma kaga yaro.
La ilaha illallah.
Sai ya ce mata, sai Abbas ya ce ke shi Ali ana ginin Ka'aba aka haife shi. Ke ko bayan an ginin Ka'aba aka haife ki, amma na ƙyale ku shari'a. In ji Abbas. Ka gani Abbas kuma wan baban manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi.
Wan Abdullahi ne. An gane ai. To wannan suka sako annaba tsakiya. Annabi fuskarsa ta ɗau kyau, ta ɗau kyalli da sheƙe rawanin kansa na rantse da Allah bai masa me ake cewa jera ba,
La ilaha illallah.
Na'am.
bai ja shi baya ko gaba ba, amma sai a ga ya warware akan annabi, ya kuma ninka kansa, ya saki baya ya saki gaba. Har Abu Ɗalibi ce to ko tsaya za ka yi ka gyara, yana canja kala. Ya ce eh, ya ce baba ai haka ne, ashe Jibrilu ne Allah ya ce ya canja mashi kana mai da shi.
Mun gode Jibrilu.
To ai hadimi ne shi Jibril, dan aiken annabi ne,
Mun gode.
Sallallahu Sai
dan aikensa ne. Wannan mala'iku Allah gafarta malam suke ma fadanci, Allah yake ma hidima. Kai mai hankali mutum musulmi dan al'umma annabi, akwai alfaharin da zaka ma fiye da wannan?
Babu wani.
Wallahi baka da abin da zaka riƙe fiye da annabi.
Babu.
To amma ta goma shi har an yadda ma kaya an sako ka al'ummarsa, ai kai daɗi zaka ji, kai ta murna, kana shauƙi, kana marari, yau ga ka a cikin al'umma manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala a ainihin aka zo da annabi wannan rumfas gidan Hashim aka zauna. An gane, ga rigar nan ta Annabi Ibrahim, wannan rigar da na faɗa fa Allah ne ya turo da ita daga gunsa, aka sa Annabi Ibrahim, shi kuma ya sa ɗansa annabi Ishaqa, shi kuma ya sa ɗansa annabi Yaquba, shi kuma ya sa ɗansa annabi Yusufa, shi kuma ya sa ɗansa annabi Afrasim. Aka ɗauko rigar, an gane, aka gangaro da ita har izuwa Maka a gidan tarihi, aka ajiye ta a gidan Hashim.
Allahu akbar.
Da tutar nizari dama tare suke. Rigar tutar nizari, an gane, da takalmin Annabi Musa Da mayafin Annabi Haruna, duk a nan gidan aka aje su. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wasalam da ya taso gun, duk wanda yake gun kaf ba wani sarki da ya isa ya zauna sai da ya miƙe tsaye.
Dole.
Aka miƙo kawai kallon jikin Annabi ake.
Sallallahu.
Ana ta mamaki, wannan ɗan ɗan Hashima ne, tun da gidan Hashim suke ba su taɓa haifuwa ɗa irin wannan ɗan ba.
Gaskiya.
Kai mutanen Makka ba dan ma ba su da rabo ba, wa fi su rabo? Amma duk wannan jagorin kaf a kafirai suka mutu, ba rabo. Kaga na ji mutum yanzu yana magana ce akwai baya an yi irin ka kuma an shafe shi ba maganarsa gaba ɗaya. A gani shi yasa mai hankali mai nutsuwa yake tsaya ya nutsu. Na baka annabi ai ka dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala an gane annabi zai zauna sai ga mai shela. Khadija ta turo da akusa, aka yanka raƙumai, aka yanka shanu, aka yanka raguna, an gane. Ya sunan abin nan mai kuka na gidan masu kuɗi? Ɗawusu a na talaba.
Kara lafiya.
Ɗawusu. Ai shine kazan wannan lokacin. Su ɗawusu ne. Yawwa shine kamar kajinsu. Ta sa aka yi gammo gammansa aka zo da shi, aka girka tukwane fa maka ta ɗau ƙanshin nama. Khadija ta ce kowa a baki, kuma kowa ta ce kai mai saratu ka je kai shela. Kowa yanda ike so ya ɗiba, amma gida zai kai ɗiba ya kai gida. Wadata ta zo. Ita mai arziki ce. An zo auren masu arziki.
Gaske.
Aka zo fa malam aka yi taro. Aka yi duk abin da za a kai. Da gama kowa ƙanshi ke sai ga mai sanarwa ya zo.
Na'am.
I juya kansa nan, i sake juya kansa nan. Abu Ɗalib ito ce, ina huwa iladu? Shiru. Ina Warqatu bin Nawfal? Shiru. Ina Abdullahi? Shiru. A'a. Sai aka zazzauna. Sai ga mai shela ya zo, ya jama'a, wanne ya fi kowa kamshi a nan shine mijin Khadija.
Na'am.
Kowa kuma kanshi yake. Abu Sufyani yana za sarkin Makka ne.
Na'am.
Yi haka iji duk kanshin a jikinsa yake, kuma dama bazawarin Khadija ne.
Na'am.
Na gaya muku ta auri maza guda biyu, Umar Kandi da Atiku ibn Aizu, su biyu ta aura.
Na'am. Na'am.
‘Ya'yanta guda uku a gololi, Halatu, Hindu da kuma wannan ba ni sunanta, Hindu da Halatu da Hindu. Hindu an gane uku ta haifa, Hindu da Halatu su ta haifa, ‘ya'yanta ne biyu maza ɗaya mace. An gane ai wannan ‘ya'yan Khadija ne, da wancan Atiku ɗin da wannan Umar Kandin su suka haifa. An gane ai. To saboda haka wannan ta sa Abu Sufyanu sai ya ce da yaron kusa da shi, sai ya ce sansana ni kaji na ina da kanshi, sai ya ce ai in dai kamshi ne to kai zaka aure ta, in dai kamshi ake buƙata kai ne mijinta. A'a, haka Abu Sharwan an gane. Sai aka zo kan Aba Jahal, sai ce da Asi dan Wa'ili, ga Shajar ga dama yaransa ne, sansana nika isan sana ce ya shugaba, in dai kanshi ne yake aure to kai ne mijin Khadija. Can kaga an gama da wannan maganar, sai suke ta abu. To sai mai shela ya zo, ya ku jama'a, wanne ya fi kowa kyau a nan shine mijin Khadija.
Na Muhammadu.
Kaga magana ta canja, sai koma ya kallo ya koma fuska.
Ya Rasulallah.
Wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan, ga su Larabawa, ga Yahudawa, ga Nasara, ga Annabi a cikin rumfa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda ya hango Annabi, la ilaha illallah, ba shi ba 'yan gidansu ma duk ya haskaka su.
Muhammadu Rasulullah.
Kyau kawai ake gani wal wal a idan Annabi, saboda zuhurin shi ne kansa gaba ɗaya. Shi komai nasa mai kyau ne, komai nasa yayi.
Sallallahu Annabi Muhammadu.
Alayhi salatu wassalam. Aba Jahal sai ce to kallace ni, ya ce da Asi ya kalle shi, ya ce to kalli Abu Sufyan, ya ce a kafi wancan kyau, baka ganin fuskar sa wani dishi dishi take.
Mun gode.
An gane.
Ya je.
Kalle ne, kalli Abu Sharwan sarkin Kisra, ya ce a wancan ma ba Yahudi, kafi wannan ma bare wancan. Har aka zo rumfar manzon Allah, sai ya ce kalle ne, kalli dan wajen Abdullahi, da bai gama girman sa ba, ai bai kai shekara 40, sai ka kai shekara 40 komai na kai ke fitowa.
To fa an zaune.
I kalli Annabi, i kalli Aba Jahal, na rantsi da Allah bakin gawai ga ya koma.
Annabi Muhammadu. Mun gode.
Ya ce ka daɗa kallo na sosai, ni ne na ƙarshen kallo. In yi kalli Annabi, in ƙyallin ya ɗauko, in ya ka sai ga dusu dusu.
To ba da kyan annabi da wani. Fa kullu diya'in dunahu fa huwa duhumatu. Duk wani haske in ba na bakin gawayi ne. Kai ka haɗa kanka da annabi.
Na.
Ya baki wurik. Sai ce to ni dai shawarar da zan ba kawai dai shi kaɗai ne a nan, in bai fi ka ba kai ma ba za ka fi shi ba. To yaron sa ne. Eh, sai ya ce kai sha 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 ne. Ni ne ƙarshen kallo. Ya ce to tambayi Shajaru gashi nan. Tambaye shi kaji. Shajaru, kalli ɗan wajen Abdullahi. Sai ka kallon a ƙarshe. I kalli annabi. I kallaci Abu Jahal. Ya ce to gaskiya ni zan gaya ma shi ya rufe ma. In ma fa zai fi ka kyan ma da kaɗan zai fi ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka ai ta ɓaci.
Allah ya kara lafiya.
Sai ce baka iya kallo ba kawai sai falla takobi. Ina da yara ai kuma sadauki ne shi Abu Jahal. Sai ya falla takobi kawai sai yake motsawa yake ɗan kartar ƙasa. Sai na Hamza sai ya gan ya taso da gudu ya zo ya damƙi takobin da hannunsa ya ce wa rabbul ka'aba.
Na'am.
Idan ka sake ka da taron nan aka yi fitina ko koyaya sai aka ji gidanku an daina mutuwa.
Mun gode Hamza.
In an yi mutuwa ba za a kai ta lafiya ba. Kace kace za mu yi mata.
Mun gode Hamza.
Gidanku an daina taron suna, an daina aure a gidan.
Mun gode. Mun gode.
In dai dan gidan kuma kai in ma ba wannan kun daina zaman lafiya a gidan. Kullum sai na je na ta dan in kuka wasa man cilla gidan ku wuta.
Allah ya kara lafiya.
Ta mazaje ne.
Sai kuwa.
Hai.
Fitina zai ce fitina za ka yi ma. Ya kowa yana zo na kawai ka zo ka falle mana takobi mu babu ka gani izaro ta su ce ka ga mata.
La ilaha illallah.
Mun gode Hamza.
Allah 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 to ai sadauki ne shi ma kuma ya san mafarauci ne.
Labbaik. Ƙara maka annabi. Gaskiya ne.
Na rantse da Allah in Hamza ya zauna a nan duk wanda yake nan wuka ba ta ci shi ba.
La ilaha illallah.
Sai fa da annabi na taɓa gaya muku ya ce Hamza an ba mu shahada in ba a karya ba za a yi shahada ba kuma i karya kuma yi shahada.
Sarki.
Ka gani ai su haka suke ai. To me wannan ka zo ka nuna masa wai za ka zara wuka ga ɗan gidansu ɗansa ma mahaifinsa ƙanansa ne babansu ɗaya me za ka ce za ka yi masa?
Na.
To ka ji dalili ka sai ga Huwailid ya zo a kan doki ya falla takobi ya ku jama'a kowa ya tashi aure ba za a yi ba. Ba ma an gama wancan maganar da shi ba a ɗaki an zo jikin Ka'aba an ƙulla magana ta ƙare. Izo ce ba za a yi ba kowa ya tashi ya tafiyarsa. Yaron Khadija mai sar ta garzaya kuje to ke an zo ba za a ɗaura aure babanki ya zo ya falla takobi ya ce ba za a ɗaurin aure ba. Kowa ya zo sarakuna na gari gari kuma annabi yana rumfa a zaune.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baki ga yanda ya ba Khadija kowa shi yake kallo.
La ilaha illallah. Dole.
Ta ce to ina zuwa sai ta shiga ɗaki ta ɗauko ta jaka ta cika ta da dinariya ba azurfa a ciki. Ka kai wa ammansa Abu Ɗalibi ka ce duk yanda za ki kasi faɗa da shi. Ilallaɓa ya bashi wannan kuɗin. Ya ce ko tun da aka fara mu'amala auren nan na muna so mu zo mu same ka ba a zo an same ka ba wannan mun baka ne dai ba na sadaki ba ne a baka aka yi dai matsayin yakkaci. I ɗauko i bashi ta ɗauko ta bashi kuma ya samu Abu Ɗalib sai ba Abu Ɗalib sai ya falla takobi sai hau doki ya rungume wannan kaya a gaba suka yi muƙabala da shi gaba da gaba. Sai ce Huwailid mu ba faɗa tsakaninmu da kai ai kai fa muka zo ice ba wannan magana ta rushe.
La ilaha illallah.
Abu Jahal sake cewa yawa dai na san ba za a yi wannan ɗaurin auren ba. Sai Abu Sufyan kowa sai ya ɗau munna ba za a yi wannan ɗaurin auren ba. Ice ba rigima tsakaninmu da kai. Kalma kawai zan gaya ma ina gaya ma kowa ita shi tafi. Hamza sake kowa ya zauna tukun kowa ya zauna. Kowa yana zaune. Yana towa shi ma yana towa. Ƙirjin dokin Abu Ɗalibi idon girko ƙirjin dokin Huwailadu. Sai ce to me ya amfanin haka? Ya ɗauko wannan jakar ana kallo sai ya miƙa a gaban dokin ce me za ai ba ku da abin da za ku ice na sani dama ba komai ba wannan dai kawai ka ɗauka ko ma ai ko ka ai dai wannan gidan Hashim ne suka baka. Me za ku bani? Ba ku da abin da za ku bani. Ya buɗa ya ga tun daga farko har ƙarshe dinariya ce ba tsaba.
La ilaha illallah.
Sai ya danƙe ce wai wa yake santa ne a Ka san kuɗi sun daɗe suna ta'adi ba, suna ta'adi suna gyara.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi.
Ka ji ba bai sa ga mutum da kuɗi wai zai tun kuɗi wani kana ji kana kallo ku gama shekarun ku dai lokaci ɗaya
Gaskiya ne. Wallahi.
Allah ya kara lafiya.
Allah i karɓa sai ya ce aka ce ai dan wajen Abdullahi ne ya ce mai amanan nan kyakkyawa ya ce
La ilaha illallah.
Manzon Allah Muhammad.
ya ce ina Abdullahi kani na ya ce ina warkatu ya ce a tsaya a sanyan da aka yi a bashi ita na bashi.
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Abu Talib kai za ka yi huɗu ban ma shi da ya ba da kuɗin kai za ka yi huɗu ba shi ya huɗu ba Abu Ɗalib.
La ilaha. Allahu akbar.
An gane ai. Sannan yadda muki kuɗinsa ya ce shi gida ma za shi.
Shi kenan.
Kawai sai ya hau mai sarji ya ce Khadija, eh ai babanki ya ce ai auren. Ta ce an ba shi kuɗin. Ta ce na sani ai, na san baba, na san baba. To ta san babanta tunda aka fara ba a ce ungo ba, shi kuma wannan ungon ita ce tafiyar.
Gaskiya ne.
Duk me yasa ki hararo su Abu Sufyan? Ai kuɗin ne, sarkin Makka ne, su Abu Sharwan ai masu kuɗi ne. To sai ga an ba shi kuɗin da ko su ita fa ta ɗauko da kanta, buhu ne fa, dinariya fa, wanda ko shi a gida bai da ita, ta ɗauko ta ce a bashi. To daga nan fa magana ta yi in shayi a wajen fa, wannan ai tija tija kamar za a yi yaƙi Allah, wannan ya falla takobi. Saboda duk waɗannan zaurorin Khadija ne, ta ce har abada ba za ta auri namiji ba, ta gama aure. Amma tana ganin annabi ta ce in bai aure ta ba mutuwa za ta yi. Ai mun yi karatun baya.
Sallallahu
Saboda san da ya matsa mata a zuciya, ita da shi fa ta ce in baka auren ba sai na mutu, ka yadda ka aure ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka yi ya ce raditu, na yarda.
La ilaha illallah.
Ka gani? To saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya wanda ake rububinsa ake wa wasan samun sa yaya.
Sallallahu
Kai ka zo aka ce kai al'ummarsa ne, kuma aka ce kafu wanda ba al'ummarsa ba. In dai mutum ba al'umma, tun daga annabi Adam har izuwa annabi Isa, wanda daga shi sai manzo Allah ko duk wata al'umma kafi su, sun riga ka aiki, sun riga ka sujada ga Allah, amma sai ka riga su shiga aljanna.
Mun gode.
Manzon Allah.
Mun gode manzon Allah.
To wannan ba abun alfahari ba ne ga al'umma annabi.
Mun gode.
Wannan kyautar kawai a cikin an zo hisabi ku za a farewa. Yanzu mu duk wani annabi muna da labarinsa,
Na'am.
Sallallahu
su ko ba su da labarinmu. Ko Annabi Musa bai san mu ba, darajar mu sani, amma bai san al'umma annabi ya tai wani irin aiki ta bai sani ba.
Na'am.
Sai dai kawai darajar mu da girman mu i gani a littafinsa, a Taura ya gani, a cikin Injila, an gane. Amma in ba nan ba to bai san komai ba. Mu ko tun daga annabi Adam, annaba nawa ne a Qur'ani? 25.
Na'am.
To ba alfahari ba, kowanne mun san shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Mun san iyayensa uwa da uba, mun san matarsa biyu ce ko nawa ce ko dubu ce mun santa.
Allah.
Gaskiya ne.
Ba na gaya muku Annabi Sulaiman matansa 1000 ba, 300 matan aure, 700 kwarori. Haka kali iyal mai ashafa ya a cikin ashfa'i. An gane ai.
Na'am.
1000 kana kokowa da ɗaya.
Allah. Allah ta ya ka bincike.
Allah ta abin da sai ai sai ka ji abun in ba a karatu zo ba, sai ka ji almara ce. Mace 1000 ina za ka kai ta? Amma da yake Annabi Suleiman ne ya taɓa cewa wallahi a dare ɗaya duk sai na bi ku, kuma kowace sai ta ciki. Annabi Muhammad ya ce da ya ce in Allah ya yarda wallahi duk sai sun yi ciki.
Allah.
Amma ƙarshe ɗaya ce ta ciki kuma rabi, ido ɗaya, hannu ɗaya, kafa ɗaya ka ta haife shi. Jibrilu zai ce Allah ce da ka ce da ya yarda da an yi, kuma kowace sai da ya santa ya mace su 1000 saboda ƙarfin da Allah ya bashi.
Allahu akbar.
Yaya? Ai kaga irin wa'annan ya in ba nasi ne zo ba sai ka ji abun, sai ka ji ma ai ba zai yi ba. To kai da ɗaya da biyu kake kokowa, ana ta rigima da uku, shi kuma ga su na ratata cubar ka tefa ɗakuna yayi wasu iri, tukunyarsa da tsani ake hawa a zuba kayan abinci. To ka ji fa mutum ne fa daga wata wala Annabi Suleiman. Ka gani duk irin waɗannan abubuwa ne da suka shige a baya. To duk mun san irin waɗannan annabawan. Babansa annabi Dawo da matansa 100 100, ka san ko yaya shi ma gado yayi. To mata 100, Allah gafarta malam, 100 fa aka ce 90 wa tis'ina na aja ko haka Qur'ani ya ce.
Maimaita wani. Ƙwarai, wani na wa'ida.
Eh, ka gani 100 ba ɗaya Qur'ani ya ce ka baka 100 ba ɗaya. To wani karatu ne nan sai mun zo kan Annabi Dawuda ya za mu ɗauko kissa sai mu shigo da dalilin
Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya kara maka
wannan.
Allah ya ƙara lafiya.
lafiya.
Eh, ka ji dalili. To saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya yi mana baiwa, duk mun san kowanne a Qur'ani, su ko ba san mu ba.
Gaske.
Kuma Allah ya ce annabawa ma haramun ne ku shiga aljanna, manzanni haramun ne ku shiga aljanna sai habibi rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Sai ya fara shiga, kun riga shi zuwa, kun wanke hanyar zuwansa, sai ya fara shiga sannan za ta halatta akan ku.
Nawa.
Al'umman ku kaf haram ne su shiga sai al'ummarsa ta fara shiga sannan ta ku ta shiga.
Mun gode. Manzon Allah.
Ko wannan kai baka riƙe annabi ba, baka gode wa Allah ba?
Mun gode.
Ai ka gode wa Allah. Wannan baiwa ce, rahama ce, albarka ce, daraja ce ta shafe mu tawa ta annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan shi ba a yi wannan ba za a yi wannan ba.
Na.
Akwai wa'anda suke sha'awar al'umman nan ta annabi. Na taɓa gaya muku Annabi Musa ya ce da Jibrilu a roƙi Allah, ya ce aka roƙe shi ai kuna ganawa. Ije baitul muqaddasi, ije dutsen ɗuri Sina'a, ya ce ya rabbi Ka sa na annabi me zance da kai. Allah ka nuna falalar wannan annabin da darajarsa da girmansa. To Allah na gode da annabta, a cire ta, ni ka ban in zauna gabansa kawai ya ishe ni.
La ilaha illallah.
Kai an baka al'umma ne kana renawa. Wancan fa wa kallama Allah Musa.
Kalima.
Qur'ani ne ya ce fa muna Allah ne ya ce ina zance da Musa. Amma ina ma ƙwace annabta, Allah ya ce haka muka tsaro, ka ƙyale shi da mutanensa. Kai ma ka je ka ji da mutanenka. To kai al'umma annabi, kai baka zamo dan Allah mai riko ne da wannan annabi ba. Kyauta ce fa aka baka fa.
Ba ma kuwa.
Kuma gashi duk ana renawa, har kana gano wata illa ma a shashinsa.
Ya zubillah.
Ka ji wani bala'i ba. To ba dan irin wanda Allah ya kaya yanzu masoya annabi na duniya matasa ba, algaba ta malin da wa'ancan suke ta surutan irin wannan, ba sai ga tafiyar ta canja ba. Allah ya watsi da mu.
Sai kuwa.
Hagan to me ake wa Allah? Me ake masa? Duk abin da kai tunanin ka ne wa Allah subhanahu wataala, in dai ka saki annabi to shi ba kai makomai.
Sai kuwa.
An gane ai. To saboda haka ƴan uwa, wannan ya zo ƙarshe. Dama kullum ga yanda muke yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda haka Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Kuma kullum ina ta kira, wallahi wajibi ne musulmi ya riƙe annabi.
Sallallahu
Kar ya wasa da shi. Salatin annabi ka riƙe shi. Ka riƙe masa wuta. Tun a kabari za ka fara ganin rahama.
Allah ya saka da alkhairi.
In ka riƙe masa wuta, ba ruwanka da matsaloli. In an zo ɗaukar ranka ba ruwanka da matsala. An gane ai. Na taɓa gaya muku ko la ilaha illallah ka nema ta gudu, nema annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kana jin kana ta maga-maga to kamo annabi Muhammad. In ka samu shi kenan.
Ta ƙare.
Lokaci ya ƙure, da na ba ku wata kissa.
Na'am.
To lokaci ya ƙure, amma in mun zo in Allah da za mu iya ɗorawa a kanta. An gane ai. To shine dalili. Amin. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi alayhi salatu wassalam. A gun ɗaurin aure muka tsaya ko?
Eh, nan wajen
Eh, inda za a yi huɗu ba.
yawwa. Na'am Allah.
To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin shi.
Bi salati ga annabi alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Allahumma salli ala sayyidina.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allah ya ji kan yaya.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.
Allah ƙara lafiya.
الحمد لله.
Allah maimaita Madina.
ما شاء الله.
Allah ya ji kan yaya. Labbaika wasu adaika jagora na masoya manzan Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya. Annabi ne ya naɗa a ja da kai an ja da ikon Allah. A barka sai ta Allah ta yi labbaika wasu adaika jagora na masoya manzan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya lafiya.
Allah ya ji kan yaya. Kan yaya.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.